Gare sa sa'ir sanati, dukkan shekaran. In dai bawa ya yalwata ma iyalin shi a wannan rana na Ashura, aka yi abubuwa masu kyau mai daɗi aka ci, kowa ya nishaɗi, to Allah shi ma zai yassare mishi a wannan shekaran dukkan abun da zai ci mai kyau mai daɗi kuma a cikin wannan shekaran in Allah ya so. Kala Sufyan, Sufyani ya ce, jarrabnahu, na jarraba wannan, na yi ma iyali na komai da komai da ya kamata a wannan rana. Fa wajadnahu, kuma ni ma na samu a wannan shekaran duk Allah ya yalwata min shi, kazalika, kamar yadda aka faɗi. Waruya, an ruwaito Sa'id bin Jubair, daga Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, daga dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma, yadda Allah tabbata a gare su, kala ya ce, qaddama nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabato garin Madina. Fa wajada yahudu, sai samu Yahudawa, yasumuna, suna yin azumi, yawma Ashura, ranar Ashura. Fasa'alahum, sai tambaye su, an zalika, akan haka, me yasa suke azumin ranar Ashura? Faqalu, sai suka ce, inna hazal yawma, wannan wuni, azhara Allahu fihi Musa, Allah wato ya bayyanar da Annabi Musa, wa bani, ya tseratar da Annabi Musa, wa bani Isra'il, wato da bani Isra'il, ala qaumi Fir'auna, bisa mutanen Fir'auna. Fa nahanu, sai muka kasance mu, nasumuhu, muna wato azumin wannan rana, ta'aziman lahu, domin girmamawa da abin da Allah ya muna a wannan rana na tseratar da Annabi Musa da mutanensa, aka notar da kuma mutanen Fir'auna. Shi yasa muke girmama wannan rana, muke azumin wannan rana. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, nahanu aula bi Musa, ai mu muka fi ku kusanci da Annabi Musa, minkun, daga gare ku. Fa amara bi saumihi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurci sabansa da azumin wannan rana. Qala al-faqih, sai faqih masani ya faɗa, Allahu anhu, yadda Allah tabbata a gare sa, kad ihtalafu, malamai sun yi saɓani, fi tafsiri hadha al-yawm, a cikin tafsirin wannan rana. Kala ba'aluhum, wasu ba'ali suka ce, inna ma summiya Ashura, an ambace ta dai da Ashura, li'annahu, domin cewa ita, ashara yawmin min Muharram, ita ne rana na 10 daga watan al-Muharram, shi yasa ake ce mata Ashura. Wa qala ba'alun, wasu kuma suka ce, li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, a karama fihi asharata min al-anbiya, ya girmama annabawa guda 10, bi ashari karamatin, da karamomi guda 10. Na farko, taballahu ala Adam, Allah ya karɓi tuban Annabi Adam, yawma Ashura, ranar Ashura. Warafa Allahu ta'ala Idris, Allah ya ɗaukaka Annabi Idris, makanan aliya, bigiri mai tsawo mai girma, fi yawmi Ashura, a cikin ranar Ashura. Wasta wasafinatu Nuh, wato jirgin Annabi Nuhu ta daidaitu, ala jud, akan wato ruwa teku, yawmal Ashura, ranan wato Ashura. Wa walada Ibrahim alaihi salatu wassalam, an haifi Annabi Ibrahim yawmi Ashura, a cikin ranar Ashura. Wattahadahu halilan, Allah ya karɓe shi badadinsa. Wa anjahu, Allah ya tsirtar da shi, minan nari, daga wuta, kadhalika, hakanan. Wa taballahu, Allah ya karɓi tuba, ala Dawud, akan Annabi Dawud, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa rafa Isa, Allah ya ɗaukaka Annabi Isa, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa anjallahu Musa, Allah ya tseratar da Annabi Musa, min al-bahari, wato daga wannan teku. Wa agaraka Fir'auna, ya notar da Fir'auna, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa akhraja Yunus, Allah ya fitar da Annabi Yunus, min badanil huti, daga cikin cikin kifi, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa radda mulki Sulaiman, Allah ya dawo da mulkin Annabi Sulaiman, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa waladan nabi sallallahu alaihi wasallam, an haifi manzo sallallahu alaihi wasallam, yawma Ashura, a ranan Ashura. Kala ba'aluhum, wasu ba'ali suka ce, inna ma summiya, an ambaci wannan rana ne da Ashura, li'annahu, domin cewa ita, ashara karamatin, tana da karamomi guda 10, akrama Allahu biha hadhihi umma, wanda Allah ya girmama wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita. Awwaluha, na farko, shahru Rajab, shine watan Rajab. Wa huwa shahrullahi asam, shine watan Allah wato kurma. Wa inna ma ja'alahu karamatan, an sanya shi ne zamo karama, li hadhihi ummati, ga wannan al'umma. Wa faradallahu ala sa'ir shuhuri, sannan kuma Allah ya fifita shi akan sauran watanni, ka fadali hadhihi ummati, kafan fifikon wannan al'umma, ala sa'ir al'umam, bisa sauran al'umma. Wasani, na biyu, shaharu Sha'ban, watan Sha'ban. Wa faradallahu, Allah ya fifita wato watan Sha'ban, ala sa'ir shuhur, bisa sauran.